Wato kawo yanzu fa babban labari da ya kasance abin tattaunawa a duk faɗin duniya shine batun ɓullarin bidiyon tsaraici na manya-manya daga cikin malaman addinin Buddha na ƙasar Thailand. An zargi matashiya Wilawan 'yar shekara 35 wadda ake yi wa laƙabi da Mr. Golf. Mr. Golf ta kasance a cikin alaƙa da manya-manya daga cikin malaman addinin na Buddha 'yan ƙasar Thailand, inda take yin amfani da wayarta gurin rikodin tare da ɗaukar hotuna a duk lokacin da suka keɓance suna aikata wata alaƙa. Zuwa yanzu an tabbatar da samun bidiyoyi da hotuna, aƙalla hotuna da files files har guda 800 da manya-manyan bidiyoyi guda 20 na manya-manyan malaman na ƙasar Thailand, inda lamarin fa ya tada hazo, inda aka zargin Mr. Wilawan da yin amfani da bidiyoyi da hotunan gurin tatsar manya-manyan kuɗaɗe a hannun malaman addini na Buddha. Har zuwa yanzu hukumomin a ƙasar Thailand ba dai suna ci gaba da tattara hujjoji akan al'amarin, yayin da babban jagoran addinin na ƙasar ya yi ɓatan dabo har lokacin ɓullar labarin, har zuwa yanzu ana neman sa ba a gan shi ba. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutum shida suna komar jami'an bincike na cikin gida, wato CBI. Ana zargin dai Mr. Wilawan da laifin almundahana da maƙudan manya-manyan kuɗaɗe ta hannun waɗannan malamai masu hidima ga gurin bautar addinin Buddha, inda aka tabbatar da cewa shi kansa babban jagoran malaman addinin ya tura mata naira miliyan 120, wato baht na adadin kuɗin. Suna amfani da baht ne ta hanyar adadin kuɗinsu, wato 120 baht wanda ya transfer daga cikin account ɗinsa. Sannan kuma zuwa yanzu an tabbatar da sun bata dala 12,000 daga asusun da ake tarawa na masu bada gudunmawa akan addinin nasu na Buddha. Mutane da dama daga cikin ƙasar ta Thailand suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da tare ra'ayoyin jama'a akan yadda 'yan addinin suka kasance. Duk wani malami a addinin Buddha ya kasance baya aure a rayuwarsa, sannan bai damu da mata ba, sannan a ka'ida ma sau ɗaya yake cin abinci a rana, sannan kuma ya kasance ba shi da wani kaya abin ado face wannan mayafin da suke yafawa. Sun kasance kuma a koyaushe suna cikin gurin ibada, inda jama'a suke ƙara nuna shakkunsu da kokonto ta yadda aka yi har mutanen suka ribatu da kyawun Wilawan suka amince, inda suka shiga yin mu'amala da ita, inda har ta samu waɗannan tarin hujjoji daga gurinta. Kawo yanzu ne Mr. Wilawan da tare da ƙarin mutum biyar suna tsare a hannun hukuma, inda ake ci gaba da faɗaɗa bincike akan almundahanan manya-manyan kuɗaɗe da ta karɓa daga hannun waɗannan malaman addini, biyo bayan tsoron da suke yi na tonuwar asirinsu akan bidiyoyin da suke hannunta da kuma hotuna. Miss Golf dai ta nemi adadin kuɗin da ya kai euro miliyan 9 a hannun waɗannan malaman gurin bauta kafin ta goge bidiyon, wanda adadin kuɗin fa ya kai naira biliyan 16 har da wani abu, kusan biliyan 17 a lissafin kuɗin Najeriya.